Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Shiri ne wanda yake taɓo fannin al'amura daban-daban ta kowace fuska, musamman al'amuran da suka shafi al'umma kai tsaye. A wannan rana muna tare da bako a cikin wannan shiri, amma ɗan uwa ne kuma abokin aiki. A wannan lokaci kuma zai yi sallama a gare ku tare da bayyana muku wato sunansa daga bakinsa, kamar yadda masu salon magana suke cewa waƙa a bakin mai ita aka ce tafi daɗi. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
To, ɗan uwa, assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam.
A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda ɗan uwa ya riga ya gabatar, ni sunana Aliyu Yahaya Ɗorayi, amma inkiya Comrade Aliyu Yahaya Ɗorayi.
To, comrade. Ai ba kai musu bayanin cewar mai fafutuka tare da bibiyar al'amuran yau da kullum.
Yau da kullum na
Ai fashin baki.
Sai ka sani ai fashin
A batu ake yi a yanzu, ba abin da yake ɗaukar hankali musamman illa batu na wato wannan matsala ta tsaro. Bani bani za ka ji an ce an yi garkuwa da mutane, an kashe mutane, an yi fashi, an yi musamman dai garkuwa da mutane da waɗannan abubuwa. Abu ne wanda yake ɗaure kai musamman ga mutane na gari, suna tunanin cewa ta yaya mutane za su zo a ce an yi garkuwa da wannan, gobe an yi garkuwa da wannan, an yi garkuwa da farar hula, an yi garkuwa da jami'in tsaro, an yi garkuwa da jami'a da alƙalai, ba wanda ya tsira, Har malamai da 'yan jarida.
Da ba wanda tsira. Kowa.
A wai me ke faruwa ne a matsayinka na wanda yake bibiyar al'amuran yau da kullum, kuma a wasu lokutan ma mai fashin baki akan al'amuran da suka shafi al'umma?
To, assalamu alaikum. Jama'a, kamar yadda ɗan uwa imin waɗannan tambayoyi, abin da ya shafi kidnapping, ko in ce garkuwa da mutane da neman biyan kuɗin fansa da matsaltsalin tsaro da suka taso suka addabi Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Abu ne da gaskiya za mu iya cewa ya riga ya zama abin da ake cewa gobara daga teku maganin ki sai dai Allah. Amma babban abin da i janyo wannan, ni a iya fahimta ta da bincike na da kuma iya tunanina, shine siyasa.
Da bincike Siyasa.
In na ce siyasa, shine kawai siyasar duniya. Sabida abin da ya shafi siyasa, wato mutane suna kawai kiran siyasa ne, amma idan da sun san ma'anar siyasa da kuma zurfinta da kuma daga ina ta taso kuma ina take son ta je, da al'amuran da jama'a sun daina mata kallon kawai iya kalmar siyasa. In na ce maka misali siyasa, zan iya tabbatar maka da cewa da ni da dukkanin masu bibiyar al'amuran da suka shafi tsaro da masu bibiyar al'amuran yau da kullum, kowa ya da cewa matsalar tsaron Najeriya kashi 85 cikin 100 matsala ce ta siyasa.
To wai menene alaƙar garkuwa da mutane da kuma siyasa kamar yadda ka faɗa?
To, alaƙar garkuwa da mutane da siyasa, misali yanzu gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, da ana son a kau da ita, da me aka yi mutane kamfen? Da me aka yi mutane kamfen?
Masu kallo
Magana ne cewa Boko Haram kaza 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 kaza, sai opposition party sai ta zo ta ce ku zaɓe ni, bayan kun zaɓe ni za yi muku maganin kidna garkuwa ta da bama-bamai da al'amuran da ake damun jama'a a wannan lokacin na insecurity. Duk mai bibiyan abin da ya shafi Najeriya daga 2019 ko 2015 da iga gwamnatin Buhari to date, ya san cewa babban abin da isa 'yan ƙasa suka zaɓi Muhammadu Buhari bai fi abu biyu ba zuwa abu uku. Abu na farko, matsalar tsaro, insecurity da ake fama da shi daga jihohin arewa. Sai 'yan arewa suke kallon cewa abu ne wanda ita so yake nema i karaɗe i cinye su da yaƙi. Don haka sai suka tsai da matsaya kawai akan zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai abu na biyu, matsalar yunwa. Duk da a wancan lokacin kaga yunwan ma kusan sai mu iya cewa Suna ce hakan ta yau da halin da aka shigo.
Suna ce.
To wannan matsala ta tashe-tashen farashin kayayyakin abinci ya ja ɗan ƙasa ya aminta da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yana jin cewa idan ya kawo shi kowa zai samu sa'ida.
To yanzu
Ni na san mutumin da muke shira da shi ya tabbatar min da cewa yayi tunanin in Buhari izo gidansa zai aje firinji sama da guda ɗaya, nama ba zai rinka yanke masa ba.
Amma yau yaya matsayin gwamnatin Muhammadu Buhari kan Najeriya? Na farko kenan. Na biyu, bayan an ba shugaban kasa Muhammadu Buhari wannan amanna, talakan kasa aka fita aka rayuka ma suka salwanta wajen tabbatar da gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari. Yau ya makoma tsaro ga talakan Najeriya? Yau ya makoma talakan Najeriya ga shugabancin Muhammadu Buhari? Za mu iya cewa abin da ake cewa haihata haihata, baran baran. Talaka tun yana iya shugaban Muhammadu Buhari uzuri, yana iya kallon shi a matsayin a bashi lokaci lokaci ga yayi kaza, an daina, an gama.
Kana ganin kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba kenan?
Yau tsaron wallahi ni dai makin da zan bayar gwara jiya da yau. Mu ga kanmu gaskiya, ƙwarai ma kuwa jam'iyya ta ce, ina ciki kuma ni ma dan cikin ta ne.
A tsaro. To saboda me kake faɗa haka?
Abin da isa na ce gwara jiya da yau, lokacin da Goodluck Jonathan yake kan mulki, ga baki ɗaya jihohi nawa ne wanda tsaron ya fi addaba?
Mm. Mm.
Gaba ɗaya jihohi nawa ne? Za mu iya cewa Borno,
Mm.
sai Adamawa, Yobe, Yobe ma ba ko ina ba, sannan kuma sai ɗan tashe-tashen wasu abubuwan a jihar Kano.
Mm. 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 Mm.
Amma zuwan Buhari, Kano alhamdulillah, zuwan Buhari mun yi kusan zan iya cewa mun yi firi.
Mm.
Amma yanzu kuma fa akwai abin da i gama kowa, shine kidnapping.
Mm.
Yau kidnapping ba Borno, ba Kano, ba Yobe, ba Sokoto, ba Bauchi, ba Kaduna, ba ko'ina a Najeriya. Yau ko'ina a Najeriya za mu iya cewa yana cikin insecurity. Manomi bai isa ya tafi gona i noma ba.
Mm. Mm.
Ɗan kasuwa bai isa i bar Kano ya tafi Lagos, ya tafi Katsina, ya tafi fatauci ba. Wannan halin ina ɗan ƙasa zai shiga? Yaya za mu ɗauki wancan makin na da kuma mu kawo wa Buhari mu ce har yanzu Buhari shine aka gaba?
Mm.
In muka yi haka mun yaudari kanmu kuma mu yi kanmu adalci ba.
Mm.
Abin da yanzu muke so shine da shugaban ƙasa mutum ne mai ɗaukar shawara.
Mm. Na'am. Mm.
Duk da gaskiya ni na fi zargar makusantansa.
Mm.
Na fi zargar makusantansa kuma ba daban ba daban ba da mun kama suna.
Na'am. Mm.
To amma dai maybe lokaci zai yi.
Mm. Mm. Na'am.
Yanzu tun da yanzu aka fara, bari mu ɗan jira.
Mm. To.
Amma akwai wasu makusantan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mutum uku zuwa biyar wanda wallahi su ne manyan-manyan maciya amana gwamnatin Muhammadu Buhari.
Mm. A gwamnatinsa.
A gwamnatinsa.
To, bari mu karɓi saƙon talla.
A gwamnatinsa.
Masu kallon mu, kada ku manta shirin wato Ana Yi da Kai kuke kallo. Kamar yadda kuka sani, wato shiri ne wanda yake taɓo fannin al'amura na ta kowace fuska, al'amuran al'umma kai tsaye. Wanda kuma wato a wannan rana muke tattaunawa da Comrade Ali Ɗorayi, mai fashin baki da kuma bibiyar al'amuran yau da kullum wanda suka shafi al'umma kan batu na taɓarɓarewar tsaro, musamman fannin wato garkuwa da mutane da ake addabar, wato da yake tashe a jihohi ba kudu ma ba arewa a ƙasar Najeriya. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, comrade, kamar yadda kake magana cewar wato abin nan wato siyasa ne. Mutane za su so su fahimci ta yaya zai zamto siyasa. Tun da ka bayar da misali a baya ga abin da ake yi aka ɗan samu sauƙi, yanzu kuma ga abin da ake ciki. Menene alaƙar wannan da siyasa? Alaƙar za ka bayyana wa mutane.
Malam, alaƙar wannan abin da siyasa shine, kamar yadda na gaya maka, waccan gwamnatin da aka samu matsalolin tashe-tashen bama-bamai, sai aka zo aka yi kamfen, aka kau da ita da cewa za mu ba da tsaro. Yanzu kuma ga matsalolin kidnapping sun kunno kai. Yana tabbatar maka duk gwamnatin da za ta zo da duk ɗan siyasar da zai nemi mulki a ƙasar nan, magana zai yi ta za mu samu muku da security, za a daina sace-sace, za mu yi maganin kidnapping. To shikenan, idan har kun san haka, wancan da ya wancan alkawarin na farko, yau ya makoma alkawarin?
Na'am.
Wannan kuma yanzu da zai zo ya ƙara kallar hankalin 'yan ƙasa da kan masu ilimin har zuwa matakin jahilai, ya ƙara tafiya da tunaninsu, ya mai da su gidan jiya. Shi kuma wacce hanya ibi da zai tabbatarwa da al'umma cewa zai samar da wannan tsaron da kidnapping da garkuwa da mutane da ake? Alaƙar abin kusan da siyasa, wato za mu iya cewa business ne na wasu tsirarin mutane waɗanda za mu iya kira da maciya amana ƙasa.
Na'am.
Su kuma da yawansu suna cikin siyasa, sun yi ƙarfi a siyasa, kuma suna da kyakkyawar alaƙa da siyasa, suna da yara a cikin siyasa. Don haka ba za su iya barin tsaro i samu gindin zama ba. Da zarar sun bar tsaro ya samu gindin zama, to su kuma maybe daga lokacin sun daina samun abin da ake source of income na kuɗaɗensu, na kuɗaɗen shiga.
Kuma 'yan ƙasar ne?
To 'yan Kamaru ne ko 'yan ina ne? Majority 'yan ƙasa ne. Sai dai akwai waɗanda suke kallon akwai kishin kishin ɗin alaƙa da abin da ya shafi internal issue. So amma yanzu muna gana akan external issue. Magana gaskiyan magana, issue na insecurity na cikin gida, akwai matsalar wasu maciya amana tsaron ƙasa suna nan a ɓoye a cikin ƙasa, kuma 'yan siyasa ne.
Jami'an tsaro kenan? Oh, to.
To ni abin da gaskiya jami'an tsaro su kuma abin da ike ban mamaki da su, su ma ɗin da sai mu alakanta abin da siyasa. Mala, ya za a yi kai in baka cancanci kujera ba, sabida siyasa na ɗauka na kawo ka? Me i kawo ka? Siyasa. Kawai saboda ina son ka, ni kuma yau ɗan siyasa ne ko ni ne leader a wani guri, ina da damar da zan baka, walau ka cancanta walau baka cancanta ba. Da haka duk abin da izo idawo ni ne. Siyasa ce kawai, ita ce ta haifar mana da wannan iya shegen da muke ciki.
To, yanzu misali a taƙaice, gashi an riga an shiga tsundum misali matakin da ake a yanzu.
Wannan shine a taƙaice. Na. Na. Na.
Kowa al'umma mafita kawai ake nema. Har an fara tunanin ma yanzu zaka ga mutane yanzu misali abin da ya faru kwana-kwanan nan, mutanen nan da aka kama matafiya
Mutum goma sha takwas.
mutum 18. Magana ake a Niger, magana ake yi akan wato neman kuɗin fansa wajen miliyan ɗari nawa?
Neja ko?
Miliyan 500 ko ɗari?
Miliyoyin ma ai abin mamakin sai a faɗi kuɗin da shi kanshi mutumin bai taɓa ganinsa ba.
Eh? Eh. Eh. Eh.
Dan da ya taɓa ganinsa zai bi da ba hanyar zai bi ba. In kuma da zai bi hanyar da ba a mota zai bi ba.
To, a yanzu misali ana irin karɓar waɗansu mutanen suna ganin cewar ma bayar da wannan kuɗin fansan ma shi kansa wato yana ƙarfafawa waɗannan mutane wato wajen ci gaba da gudanar da harkokinsu.
Na. To kamar waɗannan irin mutane ya kamata mu fara sanin su.
A waɗanda suke yin a'a waɗanda suke yin a'a waɗanda suke tambayar.
Idan waɗannan shugabannin namu ne na je kana yi ka da suke maganar a daina ba da kuɗin fansa, a daina ba da kuɗin fansa, yaudarar banza ce, zancen banza ne suke gaya mutane. To in ba ba da kuɗin fansa ba shikenan an kama an kashe mutum, sai kuma me? Suna jin cewa ba su da hanyar da za su magance mana matsalar ne? Me isa ba za su magance kowa ya huta? Za a ce kuma an kama ɗan adam da ɗan adam da kuɗin wanda ya fi wani daraja? Ko nawa ne in an kama maka ɗan uwa, ɗauki ka bayar ka karɓo shi, sabida me? Ya fi kuɗin daraja. Yauwa, wancan su aji shi, zancen su ne kawai.
Yanzu a yadda ake matakin da muke a yanzu mutane kowa mafita ake nema.
Na. To mafita akwai su.
Kamar me?
Mafita ta farko, mu 'yan ƙasa, talakan ƙasa kenan, kusan muna cikin manya-manyan matsalolin ƙasa.
Talakawan ƙasa kenan?
Talakan ƙasa.
To.
Sabida zaɓe ne sai ka ji wane ya ce wane ya riga ya believing cewa wane ya fi wane cancanta, amma in na zaɓe shi ba zai ci ba.
Kaga jahilci na farko kenan.
Mm.
Na gamsu wani adali ne kuma zai abin da ya dace, amma in muka zaɓe shi ba zai ci ba. Wa ita tabbatar maka da ba zai ci ba? Akwai ƙuri'un da ake iya murɗa zaɓe da su, akwai kuma yawan ƙuri'un da sai dai ka kalle su, ba kai saka murɗa zaɓe da su ba.
Mm. Mm.
Maybe 'yan ƙasa ko ba san wannan ba ne?
Na'am.
Ko kuma a'a, rashin an kasa a samar musu da wayewa ta yadda za su fahimci ya al'amuran ma tsarin zaɓen yake har zuwa ga a bayyana zaɓe.
Mm.
Amma matakin farko, mafitar farko shine sai ran da 'yan ƙasa muka gamsu cewa za mu fita mu yi zaɓe, mu zaɓi shugaban da da gaske ike, kuma mun tabbatar da biography ɗin shi tun a da mutum ne nagartacce.
Mm. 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 Mm.
Abin da zai mai da hankali in ya samu mulki shine ga talakawa, kuma shine ga matsalolin ƙasa.
Mm. Mm.
Manya-manyan matsalolin ƙasarmu magana ce ta tsaro, saboda tsaro shine ginshiƙin kowace ƙasa.
Mm.
In ba tsaro ba za a yi kasuwanci ba, in ba tsaro ibada ba ta yiwu ba, idan babu tsaro karatu ba zai yiwu ba, in babu tsaro hatta wannan zaman da muke yi ba zai yiwu ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Don haka sai an fara samar da tsaro.
Mm.
Don haka ta ina za a samar da tsaro? Sai mun nemo gwamnatocin da suke da gaske za su zo samar da tsaro, amma ba irin waɗannan gwamnatocin kawai masu shige da 'yan kama karya ba.
Mm.
Da wannan gwamnatocin namu da su da 'yan kama karya duk ɗaya ne. Ba abin da za mu ce musu gaskiyar magana sai dai in daidai kuka yi mana Allah yi muku, in kuma ba daidai kuka yi mana ba shikenan, kowa ya sani.
Mm. To, a wannan lokaci kuma da ban san da me za ka ɗauraye mana ba saboda lokaci, duk da kasancewar wato wannan shiri a iya cewa yanzu aka fara, a kasancewar ka yi alƙawarin cewar za ka kasance mai ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. Da me za ka ɗauraye mana a wannan lokaci?
To, abin da zan ƙarƙare da shi shine tuhuma ce da kuma jefa tambayoyi ga waɗanda alhakin tsaro ya shafa.
Mm. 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 Mm.
Na farko, ina tuhumar dukkanin wani tsoho ko in ce retires na jami'an tsaro, kama daga kan DSS, rundunar soji, rundunar 'yan sanda, dukkanin dai wani mai ɗamara da ike arewa.
Mm. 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 Eh. Mm.
Shekarun da kai na aiki har ikai ga matakin ritaya ya tashi a banza.
Mm.
Shekarun da suka yi ba su iya gano me ike faruwa a arewa ba, kuma ba su iya gano hanyar da za a bi a warware wannan matsalolin insecurity ɗin na arewa ba.
Mm.
Wannan shine abin da zan fara jefa tambaya ga dukkanin tsofaffin jami'an tsaro.
Mm.
Jami'an tsaro masu aiki a yanzu, su kuma abin da muke fara tambayar su shine rashin ƙwarewa ce ta sa wannan abubuwan suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, ko kuwa a'a rashin kayan aiki ne?
Mm. Mm.
In rashin ƙwarewa ce, a fito a yi wa al'umma bayani.
Mm.
In kuma rashin kayan aiki ne, shi a fito a yi wa al'umma bayani.
Mm. Mm.
Sabida me? Ku samu, su su samu kuɓuta daga gurin 'yan ƙasa cewa sun kasa ba su tsaro, kokwanto ko zargi.
Mm. Mm. Kokwanto ko zargi. Mm.
In ba kayan aiki, fine. In akwai kayan aiki, fine, mun san to rashin ƙwarewa ne.
Mm.
Kaga sai mu ga cewa waccan siyasar da nake yawan faɗi siyasa ce kenan ta kai su gurin kenan.
Mm. Mm.
In kuma a'a sun ƙware ba kayan aiki, me ijawo kin ba su kayan aikin?
Idan kuma akwai ƙwarewar akwai kayan aikin fa?
To kaga shi kuma wancan magana tare da na ta zagon ƙasa wasu maciya amana tsaro na ƙasa, kaga sai a nemo inda suke, sai a bankaɗo su, sai a zo a yi maganin abin, shi kenan sai tsaro ya samu.
Mm. Na'am.
Amma za a ce wani mutumin jeji wanda ba Fulatani, ai mutanen kirki ne Fulani mala, amma yau a ce ba Fulatani da ike jeji ike rayuwa a kuɗin da bai kai ₦300 ba a kullum, wai shi za ga inda AK-47, ina ike iya nemo bindiga, ina ike ne iya nemo harsashai, ina ike iya nemo kai, a ina ma suke samun fetur da abincin da za su ci da dukkanin wasu hanyoyi na waya da suke iya communication har suke iya abubuwan da suke a ƙasa.
Mm. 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 Mm.
Wannan shi kansu muna tambayar jami'an tsaro ta ina suke samun wannan, sannan muna tambayar mahukunta.
Na'am. Mm.
Ya kamata a fito a yi ƙasa al'umma bayani. Kawai in gwamnati ta gaza, jos ta gaza. In kuma gwamnati za ta iya, za ta iya ta yi abin da za ta yi.
Na'am.
Amma wallahi mun gaji. Kuma ba magana ba ce in za mu ci gaba ta APC ko PDP, da APC da PDP duk ɗaya ce, illa iyaka wannan Mr. A ne, wannan Mr. B. Ya rage inda ka zaɓa. Mr. A shine mai mulki, Mr.
Mm.
B bai da mulki.
Mm.
Don haka sai ka zaɓi A ɗin za ka bi ko B za ka bi, amma jam'iyyun nan duk ɗaya ne.
Mm.
Su ne dai suke komawa can in lokaci ya yi su koma can.
Akwai wani littafi da na taɓa rubuta, Waye Ubangidan Laifi a Siyasar Najeriya, 2013 da ihuci. Duk na ɗebo wasu daga cikin irin waɗannan matsaltsalin, duk da wani abin na rinka faɗa shi a dunkule, sabida gudun kamar muna ganin akwai abubuwan da har yanzu lokaci bai yi ba na mu fara faɗa su. Amma wallahi in lokaci da kama suna da duk abin da za a yi, za mu fara yi.
To comrade, a wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallonmu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya yarda za mu samu damar gayyato ka ko kuma ka ƙara zuwa domin ba da gudunmawa a cikin wannan shiri.
To, masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, ina godiya da wannan tasha ta Matashiya da ta ba mu lokaci, kuma cikin ikon Allah, Allah subhanahu wata'ala iya ara mana lokacin har muka haɗu muka ɗan tattauna akan abin da ike ciwo kowa tuwo a ƙwarya, shine matsalar tsaro. Insha Allah matsalar tsaro a ci gaba da addu'a, amma tabbas shugabanninmu, ni ina ba al'umma shawara, ba za su iya, ba za su iya, kowa ya yi addu'a, ya yi iyayensa ya nemi mafita. Jama'a, salamu alaikum.
To alaikum salam. Comrade Aliyu Dorayi kenan, ga ɗan rakiyar ka, ban san sunansa ba.
Muhammad Tukur Adam.
To Muhammad Tukur Adam yake tare da shi. A madadin waɗanda suka sada da ku, Zahraddin Abubakar Musa, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim ke cewa mu haɗa a wani makon idan Allah ya kai mu a cikin wani sabon shirin na Ana Yi da Kai. Salam.